Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayataccen littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu.
Gyara kimtsi, hattara dai fadawa, hattara dai, hattara dai.
Haka fadawa suke ta faɗa yayin da suka buɗe manyan rigunansu suna kare sarkin da ya fito yana shirin zama akan kujerar shi ta sarauta, wacce aka kera kuma aka yi mata ado da ɗanyen lu'u-lu'u da zinari. Sun kai tsayin minti 5 ba su janye rigunan da suka kare sarki ba, a zuwan kar a ga zaman sarki. Lallai kam wani abin sai sarauta. Bayan sun tabbatar da ya gama zama, sai suka soma sauke rigunansu suna kirari ga mai martaba. Ɗaya bayan ɗaya suka soma zubewa suna yin gaisuwa, tun daga kan waziri har zuwa fadawan.
Allah shi taimake ka, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da tsawon rai, Allah ya cika wa sarki burin shi na al. Kai kai, hattara dai, eh hattara dai sarkin fada, a gyara kalami fa, an yi sibil da baka tun kafin rawani ya ja ƙasa.
Da sauri sarkin fada ya yi tuba ya kuma nema afuwa.
Ai duk sarki burin shi na alheri ne. Abin da nake son in ce shine Allah ya kawo sarki magaji. Yawwa, amin amin. Ka yi addu'a, sarki na godiya, mu ma fada muna godiya saboda muna son abin da sarki yake so. Godiya dai sarkin fada.
Sarki Abdulrahman ɗan Sarki Suleiman ya gaji sarauta ne bayan mutuwar Sarki Suleiman, wanda a yanzu shekara 27 kenan. Adalin sarki ne mai mulkin jama'ar shi bisa gaskiya da tsoron Allah. Shekarunsa 50 ne daidai ya hau gadon sarauta ne yana da shekaru 23. Kenan dai yana kan ƙuruciya sosai. Yau da gobe ba ta sa ya ƙware akan sarautar ba. An dai san sarauta da ƙasaita da jin kai, a wani lokacin ma har da izza. A ɓangare guda kuma Sarki Abdulrahman ba shi da matsalar komai sai ta rashin magaji, wato ɗa. Bai taɓa haihuwa ba tun lokacin da aka aura mishi Maimunatu, wacce aka yi wankan sarautar shi tare da bikin aurenta, wanda hakan yasa wasu da yawa suke ganin ita ce ba ta haihuwar. Don haka aka yi ta kawo wa sarki shawarar ƙaro aure ko Allah zai sa a dace. To dai akwai fahimtar juna sosai tsakanin shi da Maimunatu, wacce a yanzu take amsa sunan Kilishi. Mace ce mai matuƙar haƙuri da miƙa lamari ga Allah, don haka ta ƙarfafe shi akan yayi aure ko a dace. Sai dai sarki bai yi niyyar ƙarin aure ba, duk da an san gidan sarauta da ajiye mata sama da ɗaya. Tsayin shekaru 10 kafin sarki yadda ya ƙara aure, inda ya auro Gimbiya Falmata, 'yar wani sarki ce mai suna Sarki Ismaila, yayin da uwar gida Maimuna wato Kilishi ta kasance 'yar hakimi ce. Sanin haka da Falmata ta yi yasa ta shigo gidan a gadarance, domin ita a ganinta sarautar gidansu ta zarta ta inda ta zo. Sai take wa komai da kowa kallon hadarin tsaki, inda kuma ta shigo da burin haihuwar magajin Sarki Abdulrahman. Idan aka ce hankalin uwar gida Kilishi ya tashi, to an so ɓata yawon baki. Sai dai da yake mace ce mai dogaro ga Allah jalla wa'ala, sai ta yadda komai daga gare shi ya zo, bata kuma ya dauri kanta ba akan zama ita kaɗai a gidan. A'a, sai dai tana hango makomarta idan har Falmata ta haifo magajin sarki. Zama ne ake irin na san zamowa mowa daga ɓangaren Falmata da san mai da Kilishi bora. Sai dai shi mai wuƙa da nama Bai nuna darajar matar shi a banza ba, bai kuma ba da fuska ai mata hakan ba. Ita wa ita Kilishi, domin yana ɗaukar ta da muhimmanci da kuma daraja. Domin shi da Kilishi alkawari ne, ba ta kuma nuna mashi son kanta ba, ta goya mashi baya akan auren. Wata mace ce mai iya yin jarumta kamar wacce ta yi, ai ba duk kai ba mai sauraro. Wannan ya sa Falmata takawa sannu, amma duk da haka ita Kilishin ita ce biye da Falmata. Ita kuma Falmata tana ganin ai ba sai an faɗa ba, linzami ai ya fi ƙarfin bakin kaza. Ina sarautar hakimi da ta sarki, ai dole ne ma Kilishi ta bi ta tunda ta zarce ta a matsayi. Ita ɗin 'yar sarki ce guda, akasin ita Kilishi da take ɗiyar hakimi. To da haka aka miƙe da wani irin zama har tsayin shekaru 5, amma Falmata ko ɓatan wata bata taɓa yi ba, inda kallo ya koma sama wai shaho ya ɗauki giwa. Lamarin ya zamo abin tausayawa ga Sarki Abdulrahman, domin ko an koma zaton shi ne baya haihuwa, sai ya zama duk wani salo da Falmata ta ɗauka sai ta dire shi, ta bi sawun yayar ta Kilishi, suka zamo kai ɗaya, babu wani sauran hura hanci da kuma ɗaukar kai bare ɗagawa. Sai aka koma jiran sarautar Allah. Sai dai a ɓangaren sarki abin ya yi matuƙar daman shi, domin ya yi imani shi ne mai matsala ba Maimunatu ba, wato Kilishi, kamar yadda aka zata tun da fari. Tun da mutane ba su farga ba har aka fahimci yana cikin damuwa matuƙa gaya. Inda kuma a gefe ɗaya waziri wato Zayyana ya ji daɗi da farin ciki, domin idan har sarki ya kwanta dama wato ya mutu, zai tabbata a gadon sarauta, ya zamanto shi ne sarki. Tun daga wannan rana sai waziri Zayyanu ya lashe takobin sai ya zamo sarki ta kowace irin hanya ce, ko ana ha maza ana ha mata. Tun da dai sarki ba shi da mai gadon shi, babu kuma ranar da magaji zai zo. Don haka sai ya fara jefa kanshi a sahun sarakuna, don ya yarda ya amince shi ma sarki ne, lokaci kawai yake jira. Amma fa a cewar shi, sai dai an ce wai mai nema ya raina na zaune, haka kuma mai nema baya gajiyawa. Sai Sarki Abdulrahman ya yanke shawarar ƙaro aure, ko Allah zai sa ya dace ya samu magaji. Haka kuwa aka yi, ya auro Alawiya wacce ta zamo 'yar talaka ce tilis, inda ita ma ta shigo gidan sarauta da ta izzar da salo wanda ya zarta na Falmata. Ko da yake ai masu iya zance sun ce ɗan talaka da yanga, ɗan wake kafi ubanka, wanda a yau kwananta 5 a gidan sarauta. To sai dai mu bisa Alawiya da kishiyoyinta har ma da sarki kanshi, mu gani ko za a dace, ko Allah zai sa Alawiya ta sunkuto magajin sarki, wataƙila ma har da ƙannan shi. Ku biyo ni, ni Salbas ɗan mutan Hotoro, don jin yacce za ta kaya. A gajiye ta da isa asibitin, duk da a cikin a daidaita sahu take, amma a gajiye take. Haka ta fito ta miƙa mai a daidaita sahu wata tsohuwar ₦100, ya miƙa mata cikon ₦40, ta ja ƙafa ta isa inda ta saba shiga don duba lafiyarta. A kan idon shi a daidaita sahu ya dare ta, ya zira mata ido yana mamakin kyawu irin nata. Ga tsarin yanayinta, su barakallah masha Allah. Haka ya lashe leɓen shi, gaban shi ya ci gaba da faɗuwa, ya buɗe motar ya shiga, domin har ya tashi motar ya kuma kashe, ya fito ya zauna bisa but ɗin motar, ya zuba wa ɗakin da ta shiga ido. Tsawon awa 1.5 ya kwashe a zaune kafin ya hango ta ta fito tana tafiya a gaje kamar yadda ta shiga. Haka ya zuba mata ido, ya yi mata kallon tsaf, inda ya gane ashe da farko bai ga komai ba na kyanta sai a wannan lokaci. Ya kasa ɗauke ido daga kanta har ta zo ta shuɗe ta wuce. Haka dai gaban shi ya ci gaba da harbawa da sauri da sauri, ganin bata tsaya tarbar a daidaita sahu ba, ya tabbatar a ƙasa za ta koma inda ta fito. Tun daga alama ₦60 aka kawo ta, 40 ba za ta iya maida ta gida ba, kuma a yadda ya lura ₦100 ita kaɗai ta yi mata saura. Haka ya duro daga kan buɗin motar nashi don ya taimaka mata da kuɗin a daidaita sahu. Haka ya duro daga but ɗin motar nashi ba don ya taimaka mata da kuɗin a daidaita sahu ba, a'a, sai don ya isa gare ta, ya yaɗa manufar shi a gare ta. Da sauri bi bayanta inda ya ga ta tsaye da wani yaro mai tallar ruwan pure water.
Inda ba ɓata lokaci ta sai guda ɗaya ya nufi inda ta fito daga kan titi, ya sha gaban ta ya ga tana ɗaɗɗakar wannan ruwa babu ƙaƙƙautawa. Tafiya take yi ta tsinkayo sallama a bayanta, ba ta yi zaton da ita ake ba, sai da aka maimaita ta jiyo ba tare ta amsa ba. Baiwar Allah, dan Allah idan ba za ki damu ba, ina son ki ara min koda minti 2 ne a cikin lokacinki. Ya faɗa yana haske ta da wani murmushi. Ni? Ta faɗa kamar a tsorace, ya amsa. Eh ke. Ka yi haƙuri malam, ni matar aure ce. Ta faɗa haka ne ta da yin gaba, ba ta sake sauraron wata kalma guda daga bakin shi ba. Kin ga dan Allah, ba haka ya dace ki min ba. Ai ita kulawa yabawa ce, ko bai dace ki sako min katangar aure ba, dan na ga alama ba kya son ki tsaya da ni ne. Ta jiyo yana faɗar haka kuma yana biye da ita a baya, ta tsaya ta da ɗaure fuska. Haba bawan Allah, ya zan ce maka mata aure ce ni kuma ka ci gaba da saurare ko ka ci gaba da bina haka? Dan Allah bana so. Ko kana nufin ka ce baka san me kalmar aure take nufi ba ne ba? Sai ya sake haske ta da murmushi sannan ya ce, na san abin da kalmar aure take nufi, sai dai ke ai yanayinki bai nuna hakan ba. A'a, dama akwai yanayin da ake gane mai aure da kuma budurwa, ko a goshi ake liƙawa. Kaga malam, na faɗa maka ina da aure, ka ƙyale ni. Kinga dan Allah tsaya, tabbas ana ganewa. Da na ganki da ciki ko goyo, to ba sai an faɗa min ke mata aure bace ba, ni da kaina zan gane. Amma ai zahiri ka sani, baɗili kuma ai baka sani ba. Allah ne kurum ya santa, da haka ba mai ciki ko goyo ke amsa sunan mata aure ba. Dan ni na zata waɗanda ka zana a matsayin matan aure, domin na cika mata aure, da haka kar ka sake bina, wallahi ni mata aure ce. Kafin ya ce wani abu har ta so matafiya, don haka bai sake cewa komai ba, sai dai ya bi ta da kallo. Domin a ganin shi ta yi mashi wulakancin da 'yan mata ke yi idan ba sa son maza, musamman shi ma da ya zarta shekarun samartaka, sai yake ganin ba ta yi na'am da shi ba. Aka san yadda ya ɗauki rayuwa akan duk abin da yake so sai ya same shi in dai kuɗi suna magani. Don haka da sauri ya koma ya ɗauko motar shi ya bi ta a baya. A zuwan shi sai ya ga inda za ta shiga, don sai ya bibiye ta ya kuma tabbatar da kowa ce ce ita. Idan ma da gaske ba ta ra'ayin shi, to kuɗin shi sai ya dawo masa da ita saiti. Kun ji fa mai sauraro. A zatanta ya kama gaban shi, ba ta yi zaton zai biyo bayanta ba, don haka ta ci gaba da tafiyar ta tana mamaki da shi bai iya gane ita macen aure ba ce ba. Haihuwa ta biyar ai ya ci a ce ta fita a layin 'yan mata, sai dai ita da kanta ta san Allah yi mata baiwar jiki mai kyau wanda ita kanta kan yi mamakin ba kowace mace ke dace da irin jiki nata ba. Haka ta ci gaba da saƙawa da kwancewa har ta iso gida, ta yi shigewarta, ya zuba wa gidan da ta shiga ido, sai ya ji tausayinta akan tafiyar da ta yi a ƙasa. Sai ya ga koshi mai a daidaita sahun da ya kawo ta a ₦60 ba karaman taimako ya yi mata ba. Haka ya shafi sufar kan shi ta da fusgar da iska a bakin shi mai zafi, ya sake kallon ƙofar gidan kafin ya ja mota ya baro ƙofar gidan. Tunda ya ga gidan, ɗan koli ya ci riba, domin kuwa ko ba komai zai san abin yi. Duk da haka tun da ya haɗi yawo a kanta, in ma tana da miji sai an sake ta ya aure ta, domin in ko kuɗi na aiki to insha Allah ba zai taɓa neman wani abu ya rasa ba a cewarsa. Don haka ya ja motar shi ya gaba yana sake fasalto yadda ya ganta da kuma yadda kyanta ya fusgi zuciyarsa, haɗi ma da muryarta. A take ji santa ya ƙara shiga cikin ƙoƙon zuciyarsa. A wannan daren bai iya samun rintsawa ba saboda gizan da matar can ta yi mishi. Wasa farin girki. Duk da kasancewar Falmata matar sarki mai ji da isa da ɗagawa ta da takama, ita 'yar sarki ce kuma matar sarki, amma kuma 'yar bafadi Alawiya da Falmata ke kallo a matsayin ba ta da maraba da baiwa, tana nema ta fita matsayi ga Sarki Abdurrahman, domin babu abin da Sarki Abdurrahman ke fatan gani ya mallaka a rayuwarsa face samun magaji, wato ɗa wanda zai gaje shi. Kilishi uwar gidansa da Falmata da Alawiya matansa babu wacce taɓa yin ko da ɓatan wata, kuma kullum burinsu su samu haihuwa da Sarki Abdurrahman. Abida ta shigo gidan sarki a matsayin mata ta huɗu ga Sarki Abdurrahman, wacce ta ci alwashin sai ta haifo wa sarki magaji. Kwatsam kuwa sai haƙanta ya cimma ruwa.
To amma mutane biyu ne ƙalubale a gare ta, wazirin sarki wato Zayyanu da kuma malamin da shine ya fi zame mata ƙadangaren bakin tulu wato Malam Dabu. Tabbas littafin Matar Sarki labari ne mai ƙunshi da sarƙaƙiya da ɓoyayyen sirrin da tonuwarsa zai tashi baƙar guguwa da ko manyan iftiritan aljanu sai sun kauce mata, balantana mayaƙin da ya ɗaura ɗamarar fita filin daga. A gefe guda kuma Sadiya ta kasance tamkar baƙin kashi ga uwar mijinta Inna da ba ta son ko jin muryarta. To dai a lokacin da ruwa mai kyau ya haɗu da gurɓatacce sai su taru su zama ɗaya, kamar yadda Sadiya ta faɗa komar Antukwalba fitacciyar mai zaman kanta. To amma wane ne zai haska wani a cikinsu? Tilas a jinjina wa wannan mashahurin littafin da ba a taɓa karanta irin shi ba a ƙwaryar birnin Kano da kewaye. Littafi tilo ɗaya da ya ƙunshi yadda zamantakewar masarautu ke ciki da na sadaukar ga shi ga masarautar Rano. Ku dai ku biyo mu don jin yacce za ta kaya. Duka-duka dai a cikin wannan mashahurin littafin mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.